زوال أمنها وسلامها واطمئنانها، وكم فسدت للأمة طرق كسبها. ومن شرها أنها يأخذها الغني من الفقير، والقوي من الضعيف، والرائي من الرئية. Ɗan'uwa, huɗubar mu ta yau ta fara da yabo da godiya da jinjina da kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala, da salati ga fiyayyen halitta, annabin rahama, manzon tsira, farin jakada, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Huɗubar mu tana jawo hankalinmu ne akan wani laifi babba, wani zunubi mai girma, wani laifi da yake mai girma cikin laifuka, cikin kaba'ir zunub. Wannan laifi shine abin da ya shafi cin hanci da rashawa. Duk da cewa cin hanci da rashawa laifi ne babba, kuma wani irin laifi ne da ba zai taɓa shiga cikin al'umma ba, a ce sai ya wargaza wannan al'umma, a ce sai ya lalata wannan al'umma. Domin ɗoriya da kasantuwarsa laifi babba, zunubi mai girma, na daga cikin matsalolin cin hanci da rashawa, yana lalata haƙƙin masu haƙƙi. Na daga cikin matsalarsa, yana ɓata nagartattun ɗabi'u zuwa miyagun halaye. Na daga cikin matsalarsa, yana ɗaukaka wulaƙantacce ya ƙasƙantar da mutum mai daraja da ƙima a cikin al'umma. Na daga cikin matsalarsa, yana mai da ƙarya ta zama gaskiya, ya mayar da gaskiya ta koma ƙarya. Na daga cikin matsalarta, aibinta, ba ta taɓa shiga cikin al'umma sai ka nemi addini cikin wannan al'umma ka rasa. Mana duk sanda ta shiga addini, rauni yake ga al'ummar da rashawa da cin hanci ya zamanto shi ne al'amarinta. Haka nan ba ta shiga cikin al'umma sai ka nemi amana kuma ka rasa. Ba ta shiga cikin al'umma face sai yaudara da ha'inci da cin amana yayi yawa. Shi yasa lallai, ya ku bayin Allah, za mu ga lokacin da addini na musulunci ya zo, lura da cewa addinin musulunci addinin zaman lafiya da kwanciyar hankali ne, sai ya zama to farkon abin da musulunci ya fara gina ginshikinsa a kai shine ya yaƙi ɓarna, ya hana ɓarna baki ɗaya da dukkanin nau'o'inta da kalullukanta a cikin al'umma. Shi yasa ayoyi suka yawaita a cikin Alƙur'ani na yadda Allah ke ta bayanin ɓarna ko baya son masu ɓarna. Shi yasa na daga cikin ayoyin Allah ya ce: "Wala ta'thaw fil ardi mufsidin." Allah ya ce kar ku riƙa tafiya cikin ƙasa kuna masu ɓarna. Wasu ayar wani gurin Allah ya ce: "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Kar ku riƙa yin ɓarna a ban ƙasa bayan kuma yanzu ƙasa an gyara ta, ta zama to nagartaccen ƙasa, to ko kuma ku ɓata ta da ɓarna. Haka wani gurin Allah ya ce: "Inna Allah la yuhibbul mufsidin." Allah baya son duk inda maɓarnata suke, Allah baya son su. Da irin waɗannan ayoyi ko kuma irin waɗannan ayoyi a cikin Alƙur'ani sun yawaita ƙwarai da gaske. Dan Allah ya nuna mana barna duk inda take da dukkanin nau'o'inta Allah baya so, kuma maɓarnatan ma Allah baya son su. Sai dai duk da haka, na daga cikin babbar musiba da aka jarabci al'umma, musamman al'umma musulmai, musamman al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine cin hanci da rashawa a tsakanin al'umma, wanda har ana kallon cin hanci da rashawa wayewa da ci gaba. Ana kallon wanda ma baya ansar cin hanci da rashawa bai waye ba, bai san ina duniya ta sa gaba ba, bai san inda kansa ke masa ciwo ba. Waye shine wanda ya iya kwarewa wajen ansar cin hanci da rashawa. Me ake cewa cin hanci da rashawa ne? Malamai suka ce abin da ake cewa cin hanci da rashawa, bazalul mal aw al manfa'a liman haqqin aw tathbit batil. Ce abin da ake cewa cin hanci da rashawa shine a miƙa wata dukiya ko wani abun amfani wanda za a yi amfani da wannan abin da aka miƙa don a tabbatar da ƙarya ta zama to ita ce daidai, ko kuma a ba da don inda gaskiya take a kawar da wannan gaskiyar. Wanda shi ake cewa cin hanci da rashawa. Duk abin da za a ba da don ƙarya ta maye gurbi, ta hawo gurin ko da ba gurin ta ba, ko kuma ƙarya a kawo abin da za a ba da don a kawar da gaskiyar duk da ita ce ta cancanci gurin, to duk abin da aka yi akan haka shi ake cewa cin hanci da rashawa.
To bayan kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'ani a suratul Baqara aya ta 188, Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah ya ce kar ku riƙa cin dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar ƙarya, ta hanyar da ba daidai ba, ta hanyar da Allah bai ba ku dama ku ci ta hanyar ba. Wa tudlu biha ila al-hukam, har ku riƙa ɗaukar dukiyar kuna mika ta ga mahukunta ko shugabanni ko ga wasu manyan mutane, dan me? Litakulu fariqan min amwalin nas ilayhi, dan ku ci wani ɓangaren dukiyar mutane da sabo da laifi da ƙarya, ku mika wani abu dan a ba ku dama ku yi abin da bai dace ba ko ku taushe haƙƙin mai haƙƙi. Allah ce kar ku yi haka wa antum ta'lamun, alhali kun san cewa abin da kuke yi din ba daidai ba ne ba. Yasa bayan wannan ayar, ya bayan Allah, da wannan sai nuna mana ashe rashawa, cin hanci da rashawa ha'inci doriya akan baki ɗaya bisa abin ban mamaki cewa duk duniya ta taru akan Allah wadai da cin hanci da rashawa. Kowane addini, kowaɗanne al'umma, kowane guri, mutane suna Allah wadai da cin hanci da rashawa. Doriya da cewa a addinin musulunci sai cin hanci da rashawa ya fi zama babban laifi, babban zunubi da Allah baya son shi, baya son masu aikata shi. Ɗoriya da cewa malamai na lissafa asali Yahudawa su ne farko ko suna cikin farko farko wanda su suka ƙirƙiri cin hanci da rashawa a ban ƙasa. Kamar yadda dama duk irin manyan laifuka kamar su riba, Yahudawa ne suka ƙirƙire ta. Haka cin hanci, ma'ana duk hanyar da za a kama al'umma a jefa su cikin halin musiba, halin raba su da Ubangiji, to za ka ga wannan abin daga Yahudi ne galiban, ko daga Yahudi da Nasara. Shi yasa Allah yake ta tsawatarwa kar mu sake mu bi tafarkin Yahudi da Nasara. To shi yasa aka ce Yahudawa su ne farkon wanda suka fara kirkirar cin hanci da rashawa. Kuma shi yasa Allah ya siffanta su a cikin Alkur'ani kamar da yake a suratul Ma'ida da Allah ke bayanin su, sai yake cewa sama'una lil, masu yawan son su saurari ƙarya ne, akaluna lisuhut, masu yawan cin rashawa ne. Shi yasa Hassan al-Basri da Sa'id bin Jubair da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ka'ab bin Ujra suka fassara abin da ake cewa as-suhud shine rashawa, shine cin hanci. Shi yasa hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda Imam Tirmidhi ya rawaito daga shi Ka'ab dan Ujra din, Allah ya kara masa yarda. Annabi ya ce ma Ka'ab dan Ujra, ya kai Ka'ab dan Ujra, ka sani cewa babu wani gangan jiki da zai ginu ya tohu ya yi kyau a nan duniya ya zamanto da haram ya ginu, da rashawa da cin hanci ya ginu. Annabi ya ce face wannan gangan jikin ba abin da ya cancance shi sai wuta. Ba wani gangan jikin da zai ginu da rashawa da cin hanci face wuta ita tafi cancanta da wannan gangan jiki din. Shi yasa ashe da wannan ke nuna ashe ba duk ta yadda zaka so sai jikinka yayi kyau. A'a, in ga jikin yayi ta hanyar da shari'a ta ce, ba ta hanyar yaki halal yaki haram jiki ya kyau ba. Jiki yana ƙara kyau kafin ma a je mutum yana mutuwa ƙasa za ta zuganye mutum, wannan tsokar wannan jikin zai lalace. Ɗoriya da cewa ranar tashin alkiyama kuma bayan an maido mu kowa gangan jikin, to wannan jikin kuma zai ƙonu sakamakon da abin da ya gina shi a nan duniya. Shi yasa hadisi ma ya ƙara tabbata kamar yadda Imamu Malik ya kawo hadisi a cikin Muwadda daga sahabi Sulaiman dan Yasari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aika Abdullahi dan Rawaha zuwa garin Khaibar, wanda wancan yankin Yahudawa ne. Sai ya je abin da aka noma sai a fitar a kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kawo ma musulunci nashi. Saboda bayan Annabi sai ya ƙyale su, amma sai aka dora musu abubuwan da aka yi yarjejeniya da su. To da Abdullahi dan Rawaha ya tafi ya anso, sai aka riƙa tattara musu hadda kayan munda, kayan awarwaro, kayan kwalliya na matan. Duk da aka gama tattarawa, tashin farko suna tattarawa kafin su bashi abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aiko shi ya ansa, sai suka fara tattaro masa wani kaso, sai suka mika masa suka ce wannan naka ne, wannan kai aka ba. Sai suka ce wa kaffif anna, shi amma sai a dan sassauta mana, sai a dan kau da kai, ba komai da komai Za a ba da ba kenan. Ma'ana bari duk waɗannan a ba da, amma in ƙananan abubuwa a ɗan kawo da kai, saboda me? Saboda kai ma an shi wannan sa aljihu naka ne. Sai da suka ce masa haka, sai Abdullahi ɗan Rawaha ya ce, ya ma'ashara Yahudi, ya ce kai ya ku taron Yahudawa, ya ce na rantse da Allah, ku ne mafi, ko kuma kuna cikin mafi ƙiyayya, ma'ana kuna cikin wanda su na fi ƙin a cikin bayan Allah a ban duniya baki ɗaya, ku na fi ƙi, ku na fi ƙauna. Ya ce amma duk da ƙiyayyar da nake muku, wannan ba zai ja ni, ba zai sanya ni in yi muku abin da bai kamata ba, ba zai sanya ni in zalunce ku ba. Ma'ana duk da ƙiyayyar shi da su, ba zalunta su zai musu ba, gami da ya gaya musu baya san su, baya ƙaunar su. Sai ce amma na gaya muku haka ne don ku sani cewa wannan abin da kuka ɗauko kuka miƙo mu, shi ake ce ma rashawa, shi ake ce ma cin hanci. Ya ce ba inna ha suhutu, ya ce rashawa ce, wa inna la na'kuluha. Ya ce mu musulmai, mu nagartattun bayi, mu zaɓaɓɓen al'umma, mu da muka yi imani da Allah da manzon Allah, ya ce ba ma cin rashawa, ba ma an san cin hanci, in ji sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da ya ba da musu haka, faqalu, sai suka ce bi haza qamati samawati wal ard. Yace wallahi, in ji Yahudawa suka ce da wannan abin da ka faɗa da tsayuwa kan gaskiya, ya ce da ita, suka ce da ita sama da ƙasa ta tsaya. Mana sama bata tsaya ba sai da gaskiya, sai da adalcin Ubangiji. Ƙasa bata tsaya ba sai da adalcin Ubangiji. Malamai suka ce da wannan ya nuna su ma karan kansu sun san abin da suka ba da ba daidai ba ne, don har a cikin littafin su an hana musu cin rashawa ɗin. Amma saboda ne, saboda ɗabi'ar Bayahude ya san gaskiya ke taka ta, shi yasa Allah ya fushi da su, shi yasa Allah ya ake kira maghdubi alaihim, wanda Allah ya fushi da su, saboda sun sani suka take sani, sun san har a littafin su in har za a tsaya ma gaskiya, shi zai sa shi ya tsaye da sama da ƙasa, shi zai sa a samu kwanciyar hankali a cikin al'umma. Amma me yasa duk da haka suka zaɓi su ba da? Saboda ba neman a zauna lafiya suke nema cikin al'umma ba. A neman me? Neman yadda za a hargitsa al'umma, a hana al'umma su zauna lafiya, a raba al'umma da ubangijinta. Shi yasa lallai ya ku bayan Allah, bayan haka ma hadisi ya sake tabbata a cikin sunan da Imam Tirmidhi daga Abdullahi dan Amr. Abdullahi dan Amr ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai cin rashawa da mai ba da rashawa din, da mai badawa da mai ansa. Abdullahi dan Amr ya ce duk manzon Allah ya la'ance su. A hadisin Imam Nasa'i daga dai shi Abdullahi dan Amr din ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsinuwar Allah ta tabbata ga mai ba da rashawa da mai ansa. Ka sai zama to a hadisin Tirmidhi Annabi da kanshi ya tsinuwa. A hadisin Imam Nasa'i, a hadisin Ibn Majah Annabi ya ce Allah ya yi tsinuwa. Ma'ana sai zama to tsinuwar Allah da tsinuwar manzon Allah suna tabbata ga mutumin da ke cin rashawa, mutumin da ke ba da cin hanci da mutumin da ke ansa. To shi yasa kuma mutumin da duk aka ce tsinuwar Allah ta bi kanshi, wani rayuwa kuma yake nema ta albarka a cikin bakasa? Shi yasa da Allah yake bayani a suratul Nisa daga ne sai ya ce ulaika alladhina yal'anuhumullah wa man yal'anillah falan tajid lahu nasira. Allah ce wadannan Allah ya la'ance su. Ma'ana me Allah ana aka ce al-ibadu an rahama. In an ce tsinuwa shine Allah ya nisantar da mutum daga rahamarsa. To mutumin da Allah ya nisantar da shi daga rahama, sai ina zai sami? Sai azabar Allah ke. Shi yasa Allah ce duk wanda Allah ya la'ance shi, ya tsine mai, Allah ce ba za ka taɓa samun wani mataimakin da zai iya zame masa gata ba kuma. Ma'ana dama gatan nashi shine Allah. To in Allah ya ce babu ruwan shi, duk wanda zai kama ba zai iya wadatar da shi ba. Shi yasa ya ku bayan Allah, doriya akan haka ma hadisi ya sake, kamar yadda Imam Bukhari ya sake kawo shi, hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjin bankwana, hajjatul wada, wanda kuma dama shine hajjin manzon Allah na farko kuma shine na ƙarshe. Hajjin da Annabi a shekara ta 9, bayan an gama, kasantuwar cewa daga wannan aikin Annabi ba zai sake haɗuwa da al'umma irin, sai Annabi ya tattara al'umma a hajjin bankwana. Cikin bayanan da yake musu sai Annabi ya ce to jinannakinku da dukiyoyinku da mutuncinku, Annabi ya ce haramun ne a tsakaninku, kar ku sake ku zubar da jinin juna, kar ku sake ku ci dukiyar juna, kar ku sake ku riƙa keta alfarma mutuncin junanku. Annabi ce kamar alfarma, kamar haramcin wannan rana taku a wannan guri gari naku a wannan watan naku. Annabi.
Ya ce wanda bai nan, annabi ya ce wanda ya ji ya isar da wanda bai ji ba. Bal yuballigh ash-shahidu al-ghaiba. Annabi ya ce wanda yanzu ya ji wannan maganar ya je ya isar, duk kowa in ya je a ban ƙasa ya isar ma wanda baya. A wata ruwayar aka ce sai da annabi ya maimaita ta sau da yawa, annabi ya nanata ya nanata, sannan ya ba da umarnin wanda ya tafi ya isar ma wanda bai ji ba. Saboda me? Saboda cikin wannan umarni na manzon Allah ne zaman lafiya al'umma take. Kar a sake a zubar da jinin kowa, kar a sake a taɓa dukiyar kowa, kar a sake a ci mutuncin kowa. Da an saba ma wannan, al'umma za su samu kanta cikin musiba. Doriya da kamar saba wa abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni, shi yasa al'umma kuma ta samu kanta cikin abin da ta wayi gari a yau. Shi yasa lalle ya ku bayan Allah, doriya da waɗannan tsawatarwa da annabi yayi, tsawatarwa daga annabi mai tausayi, malamin al'umma da bai bar wani abin da shari'ar al'umma shi za su zamanto a kai ba sai da ya nuna musu. Bai san wani abin da al'umma zai zamanto dalilin halaka al'ummarsa ba sai da ya gaya musu. Annabi bai bar duniya ba sai da ya gaya wa duk al'umma abin da in suka yi za su tsira, ya kuma gaya musu abin da duk in suka sake suka yi za su halaka, sai da annabi ya gaya musu. Kuma a hajjin ban kwana ya ce na isar, jama'a suka ce eh. Annabi ya ce ya Allah ka shaida na isar. Shi yasa annabi bai bar ma al'umma wani abu da zai zamanto silar shari'a ba sai da ya gaya musu. Bai bar wani abu da zai zamanto hanyar halakar su ba sai da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanar da al'ummarsa. Amma doriya da irin haka, mu kalli yadda muka wayi gari yau na wajen kaucewa abin da annabi ya umarce mu, musamman al'ummar da ke kiran kanta musulma, musamman a cikin musulma wanda suke tutiya da da'awa da ji cewa su ahli sunna ne. Mutum yana da'awar sunnar Manzon Allah yake bi, amma baki ɗayan rayuwarsa ta saba wa karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Doriya da cewa bin manzon Allah ba baki ne kawai ke furtawa ba, aiki ne ake so a gani, kamar yadda ka faɗa, a gani a aikace a gangan jiki, a gani cewa mu'amalarka, zamantakewarka, kasuwancinka, ibadarka, komai naka bisa yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Shi ke nuna cewa kai mabiyin manzon Allah ne, shi ke nuna cewa kai mai ƙaunar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da gaske ba da baki ba. To amma mu kalli yau yadda al'umma ta yi waje guda da karantarwar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shi kuma karantarwar na gefe guda, wanda kamar yadda ya gabata a baya, har yau mun wayi gari al'umma na kallon cin hanci da rashawa ci gaba, wayewa, zamani, kamar yadda ya zama wanda bai an sa ana kallon shi bai waye ba, bai da ci gaba a cikin al'umma. Wannan yasa har an wayi gari, kamar yadda Muhammad Salihul Munajjid ya faɗa a cikin littafinsa na Muharramatul Istihana bi Hannas, ana wasu manyan laifuka, zunubai da mutane ke wulakantar da su suna ganin ta ba bakin komai ba. Da yake bayanin rashawa a cikin littafin sai yake cewa na daga ciki har ya kai yau akwai ma'aikatan da Muhammad Salihu Munajjid ke faɗa, ya ce yau ya kai akwai ma'aikacin gwamnatin da ba da albashinsa yake rayuwa ba, da dukiyar rashawa da cin hanci yake rayuwa. Wancan gefe yake aje cinsa da shansa da mu'amalarsa da komai nashi da kuɗaɗen da bai halatta ba, da kuɗaɗen da aka hana musulmi in dai nagartaccen musulmi ne ya taɓa ko ya mu'amala da su, ya ce da su ma wani ke rayuwa. Wanda kuma wannan misali da ya buga, irin wannan yana da yawa a cikin al'umma, da ma'aikatan, da 'yan kasuwan, da masu mukaman, da masu garin, da masu kowa a cikin al'umma, illa man rahima rabbu, sai wanda kawai Allah ya tsamar. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sanya mu cikin wanda ya tsamar. Amma lallai lamari mun na rashawa al'umma ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Doriya da cewa cin hanci da rashawa bayan saɓon Allah ne, saɓon manzon Allah ne, kuma ya saɓa wa fikira lafiyayya ta ɗan adam, kuma dukkanin al'ummar ban ƙasa da duk nau'o'insu suna yaƙar cin hanci da rashawa. Doriya akan cewa ba inda cin hanci da rashawa za ta shiga cikin al'umma sai kaga musibu da bala'o'i da rashin nutsuwa da rashin kwanciyar hankali ya baibaye wannan al'umma. Kamar yadda babu al'ummar da cin hanci da rashawa zai bunƙasa a cikinsu sai kaga hanyoyin neman su ya gurɓace shi ma.
A ce da mutum ya san cewa da ita ake yi, mutum zai je ko da yaya ya samo dukiya, iyaka magana ce da ya miƙa kuma a kashe ta. Shi yasa da cin hanci da rashawa ya shiga cikin al'umma, to zai lalata ma al'umma hanyar neman arzikinta. Kuma da abin ban mamaki, musamman tunda munasaba ce ta abu don mu fahimta, yanzu yana daga abin da shekaran jiya BBC Hausa ta fitar, wanda mukaddashin shugaban hukumar EFCC Ibrahim Magu ya yi bayani. Iko na Ubangiji, shi can yana bayani a karan kansa na bayaninsa, kuma sai ya zama to irin bayanin da yake shine daidai abin da dama addini ya bayani a saboda cikin bayanin da Magu ya yi, yana ta bayanin cewa ba abin da ke ƙara lalata al'umma, ya hana ta samun cikakken tsaro, talauci ya dabaibaye ta, ya ce sai cin hanci da rashawa. Saboda shi ke ya biya bi ya ga yadda lamuran kawai ƙasa sai dai addu'a daga Ubangiji. An yi duk wanda ake ganin salin alin, sai aka kawai ba wani salin alin. Duk wanda ake ganin shi ya kai shi yana daga cikin bayanin da Magu ya ce cutar corona virus, ya ce wannan ya jawo ta cin hanci da rashawa. Shi bayanin ma da yi kenan. Saboda ganin irin yadda kawai ta zama ruwan dare cikin al'umma. To in wanda zai yi a ce arne ne, sai a ce da sauƙi, dama bai yi imani ba. To matsalar a ce kuma irin wani a ce musulmi ne mai cewa la ilaha illallah kuma shi ke irin wannan abu. Kaga abin ya fi zama muni kenan. Kamar yadda 10 ga watan Januwari wannan shekara, ai mun ji yadda IG na 'yan sanda duka ya yi bayani, shi ma BBC ta fitar da wannan bayani 10 ga watan Januwari na wannan shekara, duka kwana wata ɗaya kenan da 'yan kwanuka, wanda ya yi bayani akan faifan bidiyon da ke ta yawo na yanda har ya kai ana haskar 'yan sanda wajen kwarewa da cin hanci da rashawa, har da abubuwan na'urar fidda kuɗi ta POS ake nuna gashi nan ana karɓa, gashi aka yada mu duniya, ma'ana in ma baka da kuɗi ba satana, kamar yadda za ka je da ATM a fitar, yanzu ma ga ta nan ma a fitar da kuɗi. Shi ne wanda aka ba da website ta inda a taimaka musu inda za su gano inda wannan abu yake. Kamar yadda jiya jiyan nan a yankin karamar hukumar Ningi ta Bauchi, wani ɗan sanda ya halbi mutum mai mashin a ƙafa saboda bai bashi cin hanci na ₦50 ba jiya jiya. To kaga irin wannan kuma wanda kaga irin waɗanda su ne jagororin da za a kawar da ɓannar, sai wato kuma su ne ke asasa yadda ɓannar zai faru a cikin al'umma. Kuma irin wannan haka yake ta faruwa a kowane ɓangare. Shi yasa akwai bayanan da aka yi tun 20 ga watan tun 2018, mana shekara 2 da ta wuce baya, akwai wata ƙungiyar cin hanci da rashawa ta duniya da ta zauna ta lissafa kusan ƙasashe 180 da aka yi bibiya a kansu. Abubuwan mamaki, da ana bayanin cin hanci da rashawa, Najeriya ita ce ta 148 a inda cin hanci da rashawa ya zama Allah kai. Daga 2017 aka yi wannan, zuwa 2018 aka sake nanatawa, sai zama wai an samu sauƙi, Najeriya ta dawo ta 144, mana daga so huɗu kawai ta ƙasa. To irin wanda kuma to yanda al'umma kira shine ake neman kuma zaman lafiya, kwanciyar hankali, yalwar arziki a cikin wannan al'umma. Al'umma da ga yadda lamarin ya kai, har wasu suna kallon cewa kawai gyaran wannan ƙasa sai daga gurin Allah subhanahu wataala. Saboda duk waɗanda yadda ake ta ganin za a gyara, ma'ana lamarin ya wuce nan. Shi yasa da yawa zaka ga wani lokacin mutum yana zargin na sama, shi ma karan kanshin da za a ɗauko shi, shi ma da bai yake da irin waɗannan laifuka. Shi yasa aka ce hatta ta shari'a da ake ta za kafin a ce ma a yi shari'a, kowa ai gidan shi da wane ne daga nan za a fara. To da yawa mutum nawa ne gidan ya lalace, shi karan kanshi hanyar neman sa ta lalace, wanda da za a ce to taho kai ma kai ne can, za ka ga irin yadda yake nan shi ne zai je faru a can. Shi yasa sai dai duk da haka yana daga cikin aibi mafi girma a ce wajejen karɓar cin hanci da rashawa, kaga cewa talaka shi zai ba mai kuɗi, wanda haka ke faruwa, wanda shi zai taimake ka kai da baka da shi a gurin ka yake neman sake ɗauko naka ka ƙara masa. Yana daga cikin aibin cin hanci da rashawa, za ka ga mai rauni ke ba mai ƙarfi.
Cin hanci yana daga cikin cin hanci da rashawa. Kaga talaka wanda shi ake mulka, kaga shi zai ɗauka ya je ya miƙa wa masu mulkin, ya miƙa wa masu gari, ya miƙa abin da ya faru. Ma'ana kai da kai ya kamata a taimaka, a kai ake nema ka ɗauko ka ba da. To kuma wannan shi ne abin da ke faruwa yau a cikin al'umma. Lamarin da ya zamanto a cikin al'umma wanda da al'umma za su zawo su bi littafin Allah, su bi karantarwar manzan Allah, alal aƙalla su bi ma abin da ƙasa take yaƙa, saboda an yi ittifaqi duk ba daidai ba ne. Al'umma da ta yi da ta zauna lafiya ta kowane ɓangare a cikin rayuwa. Amma sakamakon kaucewa da haka al'umma ce, mu kalli yadda muka samu kanmu, mu kalli yadda muke rayuwa a yau. Mutum ya san ƙarya ne, ya san ba gaskiya ya taka ba, amma bai jin tsoron ya je ko ina a kai shi ko ina, dan ya san yana da yadda zai kashe magana. Kai kuma duk ƙarfinka, duk gaskiyarka, in dai baka fito wani ɓangare ba, ka san ana iya a ƙwace haƙƙinka, ana iya a zalunce ka, sai dai gobe lahira, dan duk hukuncin da aka yi ba bisa daidai ba, gobe lahira sai Allah ya sake maimaita shi. Duk wanda aka ka a doka an cibilis, wallahi ba a cibilis ba. Gobe fadar Allah, Allah zai sake zaunar da waɗannan da suka yi duk abin da aka yi, kowane ne ko me yayi, sai Allah ya sake yanke sabon hukunci. Ko da an ba wanda da ba nashi ba ne, sai an tabbatar ma wanda yake da hakkin sa. Shi yasa muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana maganin waɗannan musibu da suke damu mu a wannan ƙasa. Doriya da cewa yana iya yiwuwa wasu su fahimci cewa tsinuwar Allah da ta manzon Allah tana tabbata ga mai ba da cin hanci da mai ansa. Wani kuma ce yana iya samun kansa a halin kakani. Na san wannan yana wani za ka iya zuwa wani gurin da baka kana ci kana gani haƙƙin ka ne, in baka ba da ba haƙƙin nan ya salwanta. Wannan da yawa malamai sun yi cikakken bayani akan haka, sun kawo cikakken bayani cewa bisa lurra idan ya zama to haƙƙin ka ne kuma ba ka da yadda za ka yi ka kuɓutar da haƙƙin ka sai ka ba da. Malamai suka ce za ka iya badawa ka anshi haƙƙin ka. Yanzu kai abin da ka ba da ba a kiran shi da rashawa. Saboda me? Saboda ka ba da ba don a tabbatar da banna ba ne, ka ba da ba don a ɗora haƙƙi inda bai dace ba ne, a'a ka ba da ne ma don hansa haƙƙinka. Da rashin badawa shi zai sa haƙƙinka ma ya salwanta, kuma ba ka da wata hanya, ba ka da wanda za ka iya kai ma kuka. Idan ya zama to sai haka kai, malamai suka ce kai ba za a lissafa ka cikin wanda Allah ya la'anta ko wanda manzon Allah ya la'anta ba. Sai dai malamai suka ce amma akwai buƙatar bibiya, ba komai za a ce yau wato ai haƙƙi na menene wannan haƙƙin naka. Shi ma kila ba wani abu ne mai muhimmanci da shari'a ta yarda da shi matsayin haƙƙi ba ne. Kila wata hanyoyi ne kai ma kake son a ɗaga maka. Yanzu ka je zai man kwangila ka ce ba za a baka kwangila ba sai ka ba wannan, ba za ka ce neman haƙƙin ka ba ne. Saboda akwai guraren da mutum kar ya fake cewa kowane guri neman haƙƙin sa ne, sai dai haƙƙin, sai haƙƙin da shari'a ta yarda da cewa haƙƙi. Ina fata Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعل في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته. اللهم عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وقوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله.